Warahmatullahi ta'ala barakatun. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shirye-shirye namu da muke yi a koda yaushe. Kuna dai tare da wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV, da ni da injiniya Jamil Inuwa Manumfashi, wanda muke cikin wannan gari, wato garin Gwagwalada, Abuja. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku 'yan dambe daban-daban wanda muke tattaunawa da su a faɗin duniya. Da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe da kuma matasa wanda muke tattaunawa da su. A yau shirin namu za ku ga mu da wannan fuska. Kun dai san kowaye, wasu sun san kowaye, wasu ba su san kowane ne ba. Wato Usama kenan, amma an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Usama, barkanka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Barka dai, salamu alaikum. Ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
To Usama, shiga cikin shirin gadan-gadan. Wasu ajiya Allah ya baka nasara ka bige Ramadan. Da yawa wanda suke yi comment suke cewa ma wannan wani sabon ɗan dambe ne wanda ya bige Ramadan, ko kuma wane ne, ba su san shi ba. Mai Usama zai fara gaya wa mutane tukun kafin mu ce wani abu?
Ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. To shi dai Ramadan dai abokin dambe na ne dai. Mun daɗe muna dambe da shi, tun muna yara muke dambe da shi gaskiya.
Gaskiya ne, ya faɗa, an ce ma ya yi ma kisa ya kai 20 wai ko?
A'a, kisa 5 ya mun.
Eh? A kisa 5 ne?
Kisa 5 ya mun.
Eh, kai kuma ka taɓa masa nawa?
Ni ban taɓa buge shi ba gaskiya.
Baka taɓa buge shi ba?
Eh, amma kuma bai taɓa buge ni an sumar da ni haka ba inda na sumar da shi.
Eh, sai jiya kai kuma da Allah ba.
Sai jiya.
Akwai wani abu da ya ba mutane mamaki wanda ana ganin ana taka damben nan. Wai dama a haƙe kake da shi wanda cewa ko irin tsaya wannan baka yi ba kai aka ga kawai faka faka faka.
Ai dama ya sani.
An ce ma shan mata sakai.
A'a, ai dama ya sani gaba ce. Ai kurin kisa 5 ya mun, ni kuma ban taɓa buge shi ba. Kaga ko ai dole in samu confidence ɗin da zan nima rama.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh, yanzu a record zaka ce yanzu kuna 5-1 da kenan kai da shi?
Gaskiya ne.
Wasu da suke cewa yayi ma kisa ya kai 20, ashe faɗa ne ake.
A'a, gaskiya 20.
Eh?
Ai ni babu wanda ya taɓa mun kisa 20 tun da na 10 ma ba wanda ya taɓa mun tun da na fara dambe.
Wasu suna cewa a damben kai ana ganin kamar sabon ɗan dambe ne, ko ana ganin cewa a'a wai amma aka ka kama Ramadan. To wasu kuma suna cewa sun ga damben ka da wayya damben ku da Alasan. Alasan kisa nawa ya ma?
A gaskiya Alasan kisa ɗaya ya mun, kuma ture ni ma ya alaba. Damben mu wurin 5 da shi.
Da Alasan?
Eh.
Eh.
Amma kisa ɗaya ya mun gaskiya.
Baka taɓa samun nasara shi akan Alasan ba?
Gaskiya ban taɓa buge shi ba.
Kowane dambe dai wa wuya kake sha a ciki ko yaya?
Wallahi wahala muke yi da shi.
Kai da shi kuke shan wahala ko kai kaɗai kake sha?
Wallahi ni da shi muke shan wahala sosai ma.
Eh.
Wallahi wata rana yana cuta mai ma kafin ya cuta mun.
Eh.
Wallahi haka ne. Kawai Allah ne ya baran buge shi ba, amma na sha kafa shi. Allah ne, Allah ne dai, eh, ba zai faɗi ba.
Ya tafi zai faɗi, bai faɗi ba. Usama, yanzu ka ce Allah baka sa'a ka bige Ramadan. Ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi gaskiya. Na ji daɗi don kisan da na mai bai taɓa mun kalanta ba. Dan ni a tunanina na goge sauran kisoshin nan da yawa.
A yanzu kana nufin wannan guda ɗayan da kai ka gama sallama kai ka rama duk abin da ya ma a baya?
Yanzu guda Ni Na rama duk abin da ya mun. Tun da dai bai taɓa shanya ni irin yadda na shanya shi.
To baka ganin za a ce ko dan ka ga Ramadan ya ɗan kwanta ne shi yasa kai ka haka samu dama kai ka wannan kisan, ba za ka kawo wannan a ranka ba?
To kai mai gida in za ka lissafa, tun muna yara muke tare da shi. Ai in ya ni ai baran buge shi ba a ce wai na buge gawa wai ko wani abu. Tun da dai tare muka tashi damben mata kawai lokaci na Allah ne.
Eh.
Eh, an fi mu lokaci ko ba haka ba?
Haka ne. Shi ne Allah ya baka.
Amma sa'a na ne.
Eh, sa'an ka ne tare kuka tashi.
Tare muka tashi da shi.
An yi gumurzu sosai wanda har Allah ya ba ya sa'a yi ma kisa 5. Kai kuma baka taɓa rama ba sai a wannan karo.
Gaskiya.
Eh, yanzu ya kake sa ran kan aka ce za a ƙara komawa? Kana kuma sa ran 5 ɗin ma za ka iya rama ta nan gaba?
Allah ya yarda ina iya rama ta, in Allah ya so ya yarda, in dai ana yi.
To yanzu fa akwai yaransa kamar su Bagon Inda, su ga su nan dai da yawa, su Bagon Inda wanda ransu ya fusata a jiya kisan da kai wa Ramadan, wanda suna ta tunanin yau Allah Ubangiji ya sa ka tuɓe. Ana cewa har cewa suke a zura ido a gani yau Usama ba zai tuɓe ba. Ko me Usama zai ce da wannan, tunda suna ganin za su zo su rama wa, za su zo su rama wannan abin da kai?
Duk wanda ya zo neman fansa, ko shi Bagon Inda akwai ɗaya kan shi.
A shi kansa da yake farautar neman ka akwai shi ma bashi a kansa.
Ko shi Bagon Ko shi akwai ɗaya kan shi.
To Ka ce da yanzu a shirye kake da duk wani wanda zai zo kenan.
Duk wani ɗan damben da zai zo a shirye muke. Mu dama ai ko 'yan damben sun sani mu ba mu tsoron dambe, sai dai in su su ƙi yi. Amma in dai dambe ne mu naushi ai ba mu tsoron shi, tun muna yara muke shan shi.
Usama, asalin ka ɗan ina ne kai?
In dai gaskiya asali na ɗan Kaduna ne ni.
Ɗan Kaduna ne kai?
Eh.
Ga ka a Gurmaɗa kuma. Me ya baka sha'awar shiga Gurmaɗa?
Wallahi kawai ra'ayina da kuma irin al'amuran da suke yi, ko ba haka ba.
Da damben da kaga ana yi.
Da damben da suke yi gaskiya.
Waye ya fi burge ka a Gurmaɗa kake ɗaukar salansa na dambe?
Gaskiya ni mai gidana Soja, sai Garkuwacin da gaskiya.
Yanzu irin fatan ɗin Garkuwacin da kake bugawa?
Eh.
Ko na Sojan kake bugawa?
Yanzu dai kalan na Sojan Ƙyalle nake bugawa gaskiya. Kuma naci na Garkuwacin da nake nunawa gaskiya.
Nacin yanzu kana ganin cewa har gaba da a ranka kana so ka ɗauki naci irin na Garkuwacin do?
Nacin nan ba.
Garkuwa fa an ga cewa idan an Garkuwa ya toho baya ja da baya. Ana dukansa ne yana ƙara shiga. Kai baka tunanin kana ja da baya?
Gaskiya. Ai mai gida kamawa take yi ai.
Eh.
Wani lokacin ma mutum ba zai san lokacin da zai abun nan ba.
Zai ja baya?
Eh mana.
Eh, ai Garkuwa baya kaucewa duka fa.
Amma Gaskiya ne.
To yaya kai ma yanzu ka ɗau ɗan marar daina kaucewa duka ko yaya?
A mai gida da dama wani naushin za ka kauce mai, wani kuma ba za ka kauce.
To ai to tsaya. Ai Usama, an ga Garkuwa fa baya kaucewa duka.
Eh.
So tari za ka in ka kawo shi ya yarda ka dake shi ya dake ka. To amma kuma ka ce ka ɗau salon Garkuwa, amma mun ji an ce kai kuma ta wani ɓangaren kuma mun ji za ka zuƙe. Ma'ana zuƙewar da kai ka ce kai wani naushin sai ka kauce, to ta yaya za ka kaucewa duka?
Ai mai gida wani naushin dole an kauce mai.
Ka bari a haɗu kawai.
Eh, wani naushin wani lokacin zan bari in jira ka mu haɗu, wani zubin kuma da na ga naushin ya ma kawai in jaye.
In hawan kaga ya to sai ka janye?
Eh.
Eh, saboda hannu ba wai an ce hannu ba kyau, da gaske ne hannu ba kyau?
Hannu ba kyau sosai ma ba kyau.
Usama, wani kisa aka yi ma wanda ya taɓa razana ka, ya baka tsoro a harkar dambe, ya ji kamar ka ji kamar ka haƙura da harkar dambe?
Gaskiya kisa ɗaya ne gaskiya.
Wanne ne?
Wanda Sadiq ya mun.
Sadiq wane?
Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda Alaba.
Shagon Bahagon Manta ko?
Eh.
Eh. Kisan da ya yi ma?
Shi kaɗai ne na san ya mun kisan da bazan taɓa mantawa ba.
Eh.
Gaskiya.
To ya ka ji kisan da aka yi maka? Ji kai baka nan ko kuma yaya dai tukun me ka ji a jikinka?
Kawai ji ne na ji ana ɗaga ni ana cewa sorry dambe ce.
Eh.
Wallahi.
Ka san dai a lokacin da za ku taka idon ka buɗe.
Na san lokacin har kai naushi ma na san lokacin da na kai naushi.
Da ka kai. Eh.
Amma kawai na dai ji ana cewa sorry dambe ce kawai.
To da ka ji ana sorry, wa kai tunanin ake cewa sorry, shi ko kai?
A ni ake ɗagawa ake ce mun in yi haƙuri dambe ce.
Eh. Naushin bai sa ka kamanta wani abu ba?
Ai dole ne. Ai dole mutum ya ɗan mamanta abubuwa.
Eh. Eh.
Amma ana ji ana ce mun in yi haƙuri, in yi haƙuri dambe ce, na san kawai naga ana zagayawa da Sadiq ɗin.
Kasancewa an ta ɓaci.
An buge ni.
Wane kisa ne kai kuma ka taɓa yi kai ma sai da ka tausaya wa wanda ka buge?
Gaskiya a Kaduna ne gaskiya.
Eh.
Damben motar nan na da Fiyalu ya sa wanda su Bahagon 'Yan Sanda da Ɗan Ali suka yi final.
Wa ka buge?
Shagon na Master Ali.
Kana ganin kisan da kai masa har ya fi na Ramadan ɗin na jiya?
Gaskiya ya fi na Ramadan.
Eh.
Dan shi ya yi da aka zagayo da ni bai tashi ba.
Bai tashi ba.
Bai farfaɗo ba.
Me fatan ka da masoya na ƙasa gabaki ɗaya?
To kowa ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Wanda suke cewa Usama yaron ɗan dambe ne fa, me za ka ce musu?
To ai dama dambe daga yaro ake zama babba.
Eh.
Kuma ni in dai waƴannan yanzu 'yan dambe yanzu babu wanda za muyi dambe da su wai a ce wai na hau zara.
Eh, ba wata zarra.
Babu wata zarra in dai ba ɗaukaka Allah ba ma ai na wuce ma iya ne.
Kawai Allah ne dai kai bai kama ɗaukaka ba.
Eh,
Amma fa akwai mutum ɗaya wanda aka ce ba a shi wannan ba a wawarsa. Gidigwa motar yaƙi ko kin baki faɗuwa baki karo na Ali ba gaba da gaba ba. Yaya baka taɓa kawo sha'awar ka kama Alƙalin Bello ba ko?
A shi ai wannan ai Ba sa'an mu ba ne.
Daban ne. Yauwa.
Ko ba haka ba.
Eh.
Wannan sai masu gidajen mu.
Kamar su?
Kamar su Garkuwacin da su Mai Takwasara.
Eh, su za su iya da shi.
Eh, su ne abokan damben su.
Amma na ji wani zubin ganga tana kai mutum.
Idan aka a ce kaga an kaɗa ganga, mun ga akwai sa'annun ku da yawa wanda ganga ta kai su suka ce kai in Alin nan ma zai iya tuɓe za su iya kama shi. Kana ganin duk irin kiɗan da za a yi ma ba za ka yi sha'awa ka kama Ali ba?
Gaskiya duk kiɗan da za a mun, gaskiya bazan je in kama Ali ƙanin Bello ba.
Idan saboda ka san ya fi ƙarfin ka.
Na san ya fi ƙarfi Babu ta yanda za a yi in mai duk wayau na.
Duk wayanka.
Babu ta yanda za a yi in mai.
Usama in ya fito ya tsaya ɗin nan, me yake razana kan ka kalli Ali?
Ai mai gida.
Eh, Usama.
Gaba ɗayan shi ma ai yama. Ai mai gida wannan babu ma wurin ma.
Babu gurin kamawa. Wato in ya fito shi kaɗai za ga naman jikinsa yana rawa.
Wallahi.
Eh?
Eh wallahi.
A ce a sa maka miliyan 1 kawai ka buga, ko buga kuka yi dai kana da 500,000. Yaya?
Hai. Wallahi na yi.
Sai ka yi?
Wallahi sai dai a mun tuɓin
To idan ya cafke ka, ka san fa cafka yake. In ya cafke ka ya za ka yi? Ka gaya mana in wannan cafka in yi ba ya za ka yi?
A to mai gida ai ban bari ma ya cafka.
Ba ka bari?
Wallahi ban bari.
To in ya biyo ka gudu za ka yi?
A ai dabarar dambe zan yi.
Wace dabara in ya riga ya biyo ka? Ai muna so ka gaya wa masu kallo. Dole dai zai biyo ka, ka sani.
To ai mai gida ai wannan dabarar sai dai an taka ne.
Sai an taka. To in ya ƙure ma gudu a filin fa aka ga ya rufe ka, muna so ka gaya mana ƙarshe inda za ka yi. Ka san wani zai ce zai fitar gudu, wani zai ce zai kwanta, wani zai ce kawai shi ba shiga zai kai naushi. To kai irin taka dabara muke so mu
Gaskiya in na ga a lokacin da ya biyo ni in na ga hanya zan iya tarawa in Allah ya zan samu to.
Wai ka kai naushi?
Eh, in kai naushi in kuma In kuma ban ga hanya ba kawai ya biyo ni ya matse ni kawai in dafawa ta.
baka ga hanya ba. Ka kwanta?
Eh.
Ya fi ma sauƙi.
Shikenan.
To masu kallon mu kun ji mu da Usama wanda shi ma ya nemo kansa mafita, ya ce idan ya cafki, idan gidigwa mota yaƙi ya cafke shi, wallahi kwanciya zai shi ma ya huta kansa. Mu ne muku fata alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano TV, kamar yadda muke tare da ku a cikin wannan gari na Gwagwalada. Gani ga wato injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi kamar yadda kuke kallo. Muna muku fatan alkhairi kuma ku ci gaba da biyo mu insha Allah. Muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da maganin ulcer mai kyau. Duk garin da kuke da ikon Allah za mu kawo muku wannan magani in kuka faɗa. Kuma in Allah da maganin ulcer mu kala biyu ne a cikin roba. Akwai wanda ake sha da madara, akwai wanda ake sha da man shanu. In Allah da idan kana muradi kai mana magana za mu a turo maka, kuma kuɗinsa ₦10,000 ne, ba tsada. In Allah da muna muku fatan alkhairi, za ku iya neman mu a lamba 081 45 39 63 33. Muna muku fatan alkhairi. Ni na naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode.